Salatin Allah ya tabbata gare shi, summa salamuhu.
بها موت نفسي والفؤاد
Ya ce da albarkacin wannan salati nake samun wato mutuwan nafsuna, wal fa'ada, haka nan zuciya ya haya biha, ita ma take rayuwa da albarkacin wannan salati.
عليه صلاة الله ثم سلام.
Domin shi wato sai nafsu ta mutu ruhi yake gyaruwa.
نعم.
Idan nafsu bata mutu ba, to kuma zuciya wato bayan da za a zuciya ta gyaru ta samu soyayyar manzon Allah yadda ake buƙata.
نعم.
Mutum ya iya yin wato ikhlasi a cikin ayyukansa, ko mutum ya iya gabatar, ya iya nufar Allah, duk inda da nafsu wannan ba zai yiwu ba. Shi yasa kaga a cikin hadisi ingantacce, hadisin Nu'man, manzo Allah yake cewa inna fil jasadi mudghatan,
نعم.
akwai wata tsoka a cikin jiki, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓace dukkan jiki ya ɓaci. Ya ce ala wahiyar ƙalbu, na'am, wahiyar ƙalbu ita ce zuciya.
نعم.
Idan zuciya ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan zuciya ta ɓace dukkan jiki ya ɓace. An fahimta? Shi yasa za ga su sufaye ga baki ɗaya suka raja akan ita wato ita gyaran nafsu.
نعم.
Saboda ita in zuciyarka ta ɓaci, zuciya ba ta gyaru ba, to wannan za ta ja ka ne zuwa ga wuta. Sharrin zuciya ya fi na shaiɗan. Yawwa, ita gabaki ɗaya wato halaka take jan mutum ita nafsu. Shi yasa za ka za a cikin zancen sufanci da malaman sufaye suka yi, akwai wanda suka ce maudu'uhu zuciya. Inda shi sufanci gabaki ɗaya inda yake kula da shi, shi zuciya. Nafsu, ya tsakaninka da Allah, ya kake jin Allah, idan ka yi kwana kana raka'o'i 1000, ya zuciyarka a lokacin tsakaninka da Allah, me ka nufa da wannan abun? Idan ka je ka yi sadaka, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi ayyuka na alheri, ya kuma ihlasinka da wannan, ya ihlasinka a cikin wannan. Yawwa, shi yasa shi ya ce da ita ce mutuwan nafsuna, kuma da ita ce zuciya take rayuwa. Duk da fa'adin da nafsu da kalbu da ruhu duk abu ɗaya ne, kawai bambancin maratubu ne. Idan mutum yana kan nafsu to yana kan shahawa. Idan mutum yana kan nafsu yana tsantsar shahawa. Shi yasa babu wanda bashi da nafsu sai manzan Allah. Kaga Ubangiji ya turo aka yi manzan Allah wani irin aiki da ba a taɓa yi wani ba. Gashi daman shi mai tsarkin zuciya ne, komai nasa haske ne, amma aka zo aka wanke zuciyar, aka wanke zuciyar, aka famule a imanin wa hikimata, aka cika ta da imani da hikima. To amma wanda ba shugaba ba, in dai kana kan nafsinka to tana kan shahawa. Idan ta juya kuma ta koma kan kalbu, to daga nan ne kuma shi kenan za ta iya faɗawa ta zuwa alheri, ta karɓi gaskiya, wani zubin ta a gaya mata alheri ta karɓa, ta fara cafar abubuwa na alkhairi. Yawa, idan ta koma kan ta shiga akalu kuma, to a nan ne kuma shi kenan wato za ta dinga fahimtar wato sirrin zancen Ubangiji, za ta dinga fahimtar wato irin wato asrarun Ubangiji da yake cikin kaunu, cikin alam, idan tana kan akalu. Idan kuma ta isa maƙamin ruhu, to daga nan kuma ta fara zama kuma wato mahalli na saukar asararan Ubangiji ta jalliyatu. Idan tana ruhu shikenan komai kuma alkhairan Ubangiji sai shiga cikin wannan zuciyar, zuciyar kuma ta kai haske. Idan ta isa kuma ga sirru, to a nan ne kuma shikenan ta samu tamkini, ta samu tahaqquqi a cikin sha'anin Allah. Idan ta kai kuma sirru ita zuciyar, shi yasa za ga shi ne yana mana zance ce akwai daga bayan Allah kaɗan ne yake cewa wanda suka yi muƙamin ruhu, wanda yake gaya mana yake cewa kaɗan ne wanda suka kai muƙamin ruhu, wanda ga baki ɗaya su babu ɓanna a tare da su. Har yana cewa a zamanin sa yana cewa ni wanda na riska sun kai muƙamin ruhu, sun kai ƙololuwa. Yake faɗa ya ce ba mu lamu sholi islamu, za ga yana faɗa irin Shehu Atiku, yana faɗan Shehu Gibrima, yana faɗan Shehu Abul Fatahi, duk Shehu ya faɗe su, da Shehu Maduba Jilani da kuma wasu ma daga cikin bayan Allah. Shehu na irin sai ya ce waɗannan sun kai martaba a cikin makami na ruhi na cikin wilaya, duk Shehu ya gaya mana nan ko yawa, da kuma wasu su haka da ya dan farfaɗa yana cewa kaɗan ne haka. Yawa, to shi sa za ga su bayan Allah sun shagala zuwa ga ita gyaran zuciya. Yawa, kaga Shehu Jibril yana cewa shi sirrin kuma har zuwa mataki 11 ne, sirru sirru sirru.
Yawa, to duk a ruhi ne a cikin zuciya. Yawa, shi sa Allah ya gyara mana zuciyarmu. Shi sa kaga wato a cikin Ruhul Adab shi yake cewa lin nafsu aibun lil fu'adu aibun lirruhi aibun laysa fihi raibu. Ita tana kuma za ga sufaye suna cewa wato irin yadda wato adadin kamalata na Ubangiji yake, haka irin haka nafsu take ita kuma da abubuwa da yawa nabin nabin ne da sharri da sa'isu a cikin ita nafsu. Yawa, shi yasa su sufaye likitocin zuciya ne. Su in sun zo, kamar yadda su malamai faƙihai ba abin da suke duba in banda aikinka na jawaruhu. Yawa, ya ka gudanar da sallarka, ya kai alularka, ya sha'anin wanka ne, ya ciniki ya tabbata kaza, amma ba ka ji suna magana ya kuma sha'anin zuciyarka fa da kake aikin a ina zuciyarka take, su ba ruwansu da wannan. Kamar yadda malaman aƙida su kuma akan harkar aƙida za a gani, malaman ƙira'a za ga harkar su ba ruwansu da wasu ayyukanka. Kawai su abin da suke ba ya kake talaffuzin alƙur'ani, malaman ƙira'a. To su kuma sufaye duk wannan sun ajiye su, abin da suke magana akan su zuciya, su kuma harkar ruhi ita ce tasu. An fahimta? Yawa, shi sa mutum ya dinga ƙoƙari, ba abin da yake gyara ruhi irin arwadin nan da muke na masha'ihu na ambatan Allah, shine abin da yake gyara zuciya. Yawa, na'am.